لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a nan masallacin Juma'a da ke Dobeli cikin garin Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 34. Kuma muna cikin Kitabu Siyam, wato kundin azumi, kuma za mu tashi babu ma yuqalu inda ru'yatil hilal. Babin bayanin abin da ake faɗa yayin da aka ga wata. Idan an ga wata, wace irin addu'a ya kamata mutum ya yi? An Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza ra'a al-hilal qala: Allahumma ahillahu alaina bil amn wal iman was salamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah, hilalu rushdin wa khairin. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma ya ce hadisi ne hasan, ingantaccen hadisi ne. An Talha bin Ubaidillah, daga Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Ina cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, mutum 10 wanda aka musu albishir da aljanna. Talhatu bin Ubaidillah ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, ko annan nabiyyi sallallahu alaihi kana idza ra'a al-hilal qala. Manzala sallallahu ya kasance idan ya ga wata, wato jinjirin wata shine al-hilal, qala sai ya ce: Allahumma ahillahu alaina bil amn, ya Allah ka bayyanar mana da wannan watan bil amni da aminci, mana muna cikin zaman lafiya da aminci, wal imani da kuma imani, wato muna masu cikakkun imani, was salamati da kuma kuɓuta daga dukkan wani abun tsoro ko aibi, wal islami da kuma miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Rabbi, Ubangiji na, mahalicci na, abun bauta na, wa rabbuka, mahaliccinka, abun bautanka kai mai sauraro, Allah shine Allah. Hilalu rushdin, Allah ya sa ya zama wata ne na shiriya, wa khairin da alkhairi. To wannan ita ce addu'an da manzala sama yake yi idan ya ga jinjirin wata. Ina cewa ya Allah ka bayyanar mana da wannan watan bil amni da aminci. Aminci shine zaman lafiya. Zaman lafiya. Ya zama baka da wani tashin hankali a inda kake. Babu ta'addanci, babu barayi, ba 'yan fashi da makami, babu 'yan kidnapping. Shine al'amnu, wanda ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala yake wa ɗan adam. Har ma Laraba suka ce inna ahna al'aishi al'amnu. Mafi daɗin rayuwa shine samun zaman lafiya. Wato ba wani abu mai daɗi a rayuwa kamar a ce kana zaune lafiya, kana cikin kwanciyar hankali. Za ka fita kai yawo, ka je ka nemi abincinka, ka zauna duk inda kake so ka ci abinci, ka fita yawonka, ka yi bacci a gidanka, baka tunani wani ɗan ta'adda zai kawo maka hari. To wannan ni'ima ce babba wanda ta fi wadata, ta fi sarauta. Duk wadatanka, duk sarautanka, ko duk mulkinka, idan babu zaman lafiya a garin da kake, to kana cikin tashin hankali, ko ba za ka mori wannan ba. Duk lafiyan da kake da ita, to kana cikin damuwa da tashin hankali, wanda hakan din zai iya haifar maka da rashin lafiya. So da haka ni'ima ce babba. Kuma Ubangiji ta Allah ya gaya wa Qurayshawa a cikin suratu Quraysh, ya ce li ila fi Qurayshin ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ta'ala ce Qurayshawa su bauta wa ubangijin wannan ɗakin, shine ɗakin Kaaba, wanda ya ciyar da su daga yunwa, wato wanda ya ɗauke musu yunwa suka samu wadatan abinci. Sannan wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga tsoro. Wato su bauta Allah ta'ala wanda ya ba su wadata na abinci, sannan kuma ya ba su zaman lafiya. To in ka samu wannan, shikenan duk abu na lalura na rayuwa ka same shi. Ga abinci, ga kuma zaman lafiya, baka da tashin hankali. Wannan ita ce ni'ima ta rayuwa kenan. To amma galibi mutane ba sa gane wannan sai lokacin da mutum ya rasa. Sai ka rasa abinci ka gane mahimmancin abinci. Sai ka rasa lafiya ka gane mahimmancin lafiya. Sai ka rasa zaman lafiya ka gane mahimmancin zaman lafiya.
Kamar yadda Laraba suke cewa wa bi diddiha tatabayyanu al-ashya, da kishiyan abu ne ake gane muhimmancin abu. Da muna zaune lafiya, muna cikin kwanciyar hankali, amma ba ma godewa Allah subhanahu wataala akan wannan. Muna mantawa da godewa Allah akan zaman lafiyar da muke ciki a shekarun baya, har Allah ta'ala zo ya jarrabe mu. Abinci yana arha, buhun shinkafa ba wani abu ba ne, buhun masara ba matsala ba ne, abinci ba shine damuwa ba, sai dai wata bukatan daban. Ba ma tina wannan mu gode wa Allah subhanahu wataala. Har Allah ta'ala ya jarrabe mu da tsadan abinci, shi kansa abincin ya zama babban damuwa, babbar damuwa. Inda mun gode wa Allah a can ba, da mun shiga halin da muke ciki ba, da mun shiga halin da muke ciki ba. Saboda haka sai mun gode wa Allah ta'ala zai dawwamar mana da ni'imar da muke ciki. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane sai sun canja da kansu. Idan kuna halin zaman lafiya da halin walwala na rayuwa, Allah bai zai canja muku ya mayar muku da tashin hankali da kuncin rayuwa ba, sai in ku kuka canja, sai in ba ku gode masa ba, sai in ba ku bauta masa yadda ya kamata ba, sai in ba ku ni kuka buturce masa, kuka saba wa Ubangiji subhanahu wataala, sai canja muku. Kuma kai ba za ta shafe don dan uwan barna za ta shafe sakamakon barnan da ya shafe ka ko da kai baka yi ba. Saboda Ubangiji ta ce wa fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina ba ta samun wanda ya jawo ta shi kadai, ana samun mutane kowa da kowa, sai dai kawai wanda shi bai ji ba bai gani ba, haka masa lada da kafa da masa. To saboda haka dole ne mu san cewa Allah ya mana aminci, da zarar wata ya kama, manzon sama sai addu'a ce Allah ka bayyanar mana da wannan wata da aminci, mu samu zaman lafiya a cikin wannan wata, shine al'amnu. Sannan wal iman, duk wadatar da kake, duk zaman lafiyanka, in baka da imani aikin banza ne. Kai magabata suka ce duk wata musiba in bata taba addinin ka ba to tana da sauƙi, amma masifan da za ta taba addinin ka to ita ce babbar masifa. Ka roƙi Allah ta'ala ya ƙara maka imani, ya sa ka riƙe imanin ka gangan, don ita ce babbar musiba. Wasu ba su rasa ci da sha da zaman lafiya ba, ma sun yi asaran imanin su. Kaga wannan sun yi asarar duniya da lahira gaba ɗaya. Imani shine babba. Sannan wa salama, da kuɓuta daga dukkan matsaloli, kuɓuta daga dukkan wani abun tsoro ko wani aibi ko makamancin wannan. Ka samu lafiyar jikin, ka samu walwala da nitsuwa, ka kuɓuta daga abubuwa na ban tsoro. To idan ka samu wannan, ai ka samu rayuwa mai kyau. Wal Islami, da kuma musulunci, ka ya zama kana mai miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Amma duk amincin da ka samu, duk wadatan da ka samu, idan musuluncin ka ya taɓu to ka samu damuwa. Wannan ita ce babbar matsala kenan. Saboda haka wannan shine wato asara wanda take mabayyaniya. Shi yasa manzo sama ya ce qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Duk wanda ya zama musulmi kuma yana da abin da zai ci, kuma yana da wadatan zuci, ma'ana abin da yake da shi din ya ishe shi a zuciyansa, ko da wani yana da sama da irin nasa, ya ce to wannan ya samu babban rabo. Ɗaya hadisi, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda huqutu yawmihi fa ka'annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari yana mai amincecce a cikin jama'arsa, yana da abin da zai ci yau, kuma Allah ta'ala bashi wadatan zuci, yana da lafiyan jiki, to kamar an taro masa duniya ne da abin da ke cikin ta duka. Ga ka musulmi, gashi ka samu zaman lafiya a cikin al'ummanka, gashi lafiyanka kalau, jikinka babu cututtuka wanda za su hana ka sakat, ko da ɗan matsaloli ƙanana ba za a rasa ba. Sannan kuma ya zamana kana da abin da za ka ci, shikenan me ya rage maka a duniya? Ba abin da baka samu ba. Sai dai ka riƙe imaninka da bautan Allah subhanahu wataala da nisantan saba wa Ubangiji. To shine manzo sun yake wannan addu'o'in idan wata ya bayyana.
Sannan sai ce rabbi wa rabbuka Allah. Kalmar rabbi ko ar-rabbu tana zuwa da ma'anan mahalicci, mai shirya al'amura, mamallakin komai, mai sarrafa al'amura yadda yake so, sannan kuma abun bauta. So da haka mahalicci na, mamallaki na, mai shirya al'amura na, mai sarrafa komi nawa, abun bauta na shine Allah, kuma kai ma shine abun bautanka. Ka yadda da wannan, ka miƙa wuya, ka sallama. To sai ce hilalu rushdin wa khairin. Allah ya sa wannan watan ya zama wata ne na shiriya da alkhairi. Haka manzo sun ake addu'a. Shiriya ya zama imaninka ya ƙaru a cikin watan. Imaninka ya ƙaru, addininka ya ƙaru, ibadanka ta ƙaru, nitsuwarka, nisantan sabon Allahnka. Shine shiriya. Sannan kuma ya zama wata ne na alkhairi, alkhairai su zo maka ko ta ina, arziki, wadata, zaman lafiya, lafiyan jiki, nitsuwa a rayuwa, wannan dukkaninsu alkhairai ne. Ga addini kuma, ga addini kana da shi. To manzon sama yake yin wannan addu'a. Ya kamata dukkaninmu ya zama muna yin wannan addu'a. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah, hilalu rushdin wa khairi. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne hasan. Sai babi na gaba, babu fadli suhuri wa ta'khiruhu ma lam yakhsha tulu' al-fajr. Wannan babi yana bayani akan falalan suhur, wato cin abinci ƙarshen dare ga mai azumi, wa ta'khiruhu, da kuma jinkirta sahur din, kar ka yi shi tun ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, a sai ƙarfe 4 ko kafin alfijir ya fito dai ko da awa ɗaya. Malam ya kashe dulu alfajiri, matukan bai ji tsoron alfijir zai fito ba. To ba a son kuma kana sahur har alfijir ya mamaye ka, kada ka yi haka, ka dan ba da gap kamar yadda za mu karanta. Hadisi na farko, an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Manzala sa suma ya ce daga Anas radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzala sa suma ya ce tasahharu, ku yi sahur, fa inna fi sahuri baraka, haƙiƙa akwai albarka a sahur. Mana kar ku tashi daga azumi tun buɗe bakinka ko da daddare ka ci abinci shikenan ka wuce da azumi haka, a'a, kai sahur domin akwai albarka a cikin sahur. Menene albarka? Shine ƙaruwan alkhairi. To me albarkan sahur? Farko, ka bi sunnar manzo Allah sallallahu don yana yi, kaga zaka samu lada. Na biyu, ka saba wa Yahudawa don ba sa sahur, kamar yadda za mu karanta a hadisin na gaba. Na uku kuma, zaka samu ƙarfin jikinka da nishaɗi a wannan azumin. Za ku bambanta da wanda shi bai samu ya sahur ba. Yanzu ga in baka makara kai sahur ba, to in gari ya waye tunanin ba kai sahur din ba sai dame ka, ko da ba yunwa kake ji ba, to sai ka samu dan rashin nishaɗi, kai sai ka yi yunwan ƙarya ma, yunwan ƙarya, ka dinga tunanin wallahi jiya na makara ne ban yi sahur, sai shi ɗaya ya sa maka kaman kana jin yunwa saboda ka makara baka yi sahur ba. Anya ina yi kuwa? Kuna ji? Tayyib. To kaga tunanin baka yi sahur ba zai sa maka me? Yunwa ta ƙarya. To kaga baka da nishadi, shine rashin albarkan kenan. Amma in ka yi sahur ko ya ne da ƙarfin jikinka zaka wuni cewa ai ni na yi sahur jiya, ka jiya na ci abinci mai kyau. To shine albarkan kenan. So da haka in dai kana da halin sahur ɗin to ka yi, kada ka tashi babu sahur. Wannan ba sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi yana yin sahur. Kar ka ce kuma goninta ne ko ƙoƙari ne cewa ni kawai ba ma sai na kai sahur ba zan zarce, a ka rasa ladan sahur in kai haka, kuma ka saba sunnar manzon sama, kuma ka bi sunnan Yahudawa. Sun ba sahur Yahudawa. So kaga ka yi sahur ɗin, kuma in kana da matsalan cin abinci, in ka ci da yawa za ka samu matsala, sai ka ci daidai. Idan in ka ci da yawa da asuba zai dame ka, ka ɗan ci daidai, ai sunan ka dai ka yi sahur. Ko ka ci abincin da bai taɓa ka ba. An sake taɓa wannan abun ko? To ai na ga ya gyaru ne kuma aka sake abun nan. Saboda haka idan kai sahur, Shine kayi gwaninta, ba in ka ƙi yin sahur ba. In kai sahur shine kayi gwaninta, ba in ka ƙi wato ainihin sahur ba. Saboda haka akwai buƙatan mutum ya yi sahur domin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nuna mana cewa makasudin yin azumi ba shine a azabtar da kai ba, ko ka sha wahala ba, ko ka sha yunwa ba, a'a, ba shi ba ne. Makasudin yin azumi shine ka samu lada da kuma ka samu taskiyar nafs, shine tsarkakar rai, cewa ka kame daga cin abinci ko shan wani abu saboda Allah, saboda Allah, ƙila ba don doka ba ko neman lada ba, bare yi ka yi awa 12 baka ci abinci ba ko baka sha wani abu ba. To an tsarkake maka ranka, an gyara maka alaƙanka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi haka shine makasudin azumi, amma ba wai ka azabtar da kanka da yunwa, ka yi sahur ka wayi gari kana jin yunwa ka wuni a galabaice. Allah ba yana nufin ya azabtar da bayinsa ba ne, yana so ya horar da su ne a bisa yi masa wato ainihin da'a da kuma don su samu lada su gyara alaƙansu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So ya kamata mutum ya san wato ainihin ya san wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku da kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta da suke kafin ku don ku zama masu tsoron Allah. Wannan shine kawai. Tsoron Allah shi yasa aka shir'anta maka azumi, ba don ka ji yunwa ba, ba don ka kuma wai gurgurdon wahala ban yadda zaka samu lada ba ne, a ba wannan ba ne. Gurgurdon ikhlasinka, gurgurdon tsoron Allahnka, gurgurdon gyara niyyarka zaka samu lada. Ko da ko wani ya fi ka shan wahala, in ka fi shi kyakkyawan niyya ka fi shi lada. Saboda haka ba wahalan ne ita ce wato manufa. Hadisi na gaba, an Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu qala tasahharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma qumna ila salah qila ka bainahuma qala qadru 50 aya muttafaqun alayhi. Wannan hadisi da Thabit radiyallahu anhu Allah ya qala ya ce tasahharna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi hulɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qumna ila salah, sannan muka tashi muka tafi zuwa ga sallah. Wato bayan sahur alfijir ya fito muka tafi sallan asubahi. Qila, sai aka ce wa Zaid bin Thabit kam kana bainahuma, awa tsakanin gama sahur din da sallan ƙarshe awa nawa samu, ko minti aka samu, ko ya ta lokacin yake? Na lokacin babu agogo, na kwatance awa da minti kawai, me tazarar lokacin? Qala, sai ce qadaru 50 aya, gwargwadon yadda za a karanta aya 50. Ka ji sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsabar karatun alqur'ani da ake yau da kullum, an san aya 50 lokacin da zai ɗauke ka. Maimakon a ce gwargwadon minti kaza, zai a ce gwargwadon yadda za a karanta aya 50, gwargwadon yadda za a karanta izu ɗaya ko izu biyu ko sura kaza. Saboda yau da gobe kawai ana yi, an kiyaye wannan lokacin ba tare da akwai agogo. Sai ce gwargwadon yadda za a karanta aya 50. Da duk haka kwatancen yake, gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a feɗe shi a yayyanka namansa, shikenan. Haka Amr bin Az ya ce in na rasu ku tsaya ku min addu'a gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a feɗe shi a yayyanka namansa. Ba agogo bare a ce minti ko awa ɗaya ko kaza ba. Sai gwargwadon yadda za a karanta aya 50. To nawa ne gwargwadon yadda za a karanta biyar? Idan ayoyin matsakaita ne, minti 15. So kaga abin nan tsakanin gama sahur na manzon sama da kuma da kiran sallah na ƙarshe wanda yake hana sahur shine minti 15 misali, takadiri akai zai yi wa bai kai ba ko kuma ya wuce, amma dai gwargwadon da za a karanta aya 50. Almuhimmu dai yana barin gab tsakanin sahur ɗinsa da kuma keton alfijir. Kar ka ƙure ya zama wai kana cikin cin abinci a kira sallah ko alfijir ya fito ka yanke, ko kila ka zarce ma. Manzon sama ba haka yake ba. Sunnarsa shine yana dan barin tazara ko gab tsakanin sahur kuma lokacin kiran sallah na ƙarshe, shine lokacin da sahur abin nan alfijir zai bayyana. To haka ake buƙata. Kaga a nan wannan hadisi ya koya mana manzon sama yana yin sahur, sahur sunna ce.
Sannan ana son ka ba da gab tsakanin gama sahur ɗinka da lokacin da alfijir zai fito. Idan kai haka kaga ka samu nitsuwa, baka da ainihin wani tararradin ka ci abinci ba alfijir ya fito ko baka ci ba, domin ka ɗan bar ɗan tazara. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, Ibn Umar radiyallahu anhuma قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذنان بلال وابن أم مكتوم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. قال ولم يكن بينهما إلا أن ينزل هذا ويبقى هذا. متفق عليه. حديث بخاري ده مسلم. شيما عن ابن عمر دك عبد الله دان عمر رضي الله عنه الله يددش رضي الله عنهما الله يدد su shi da babansa Umar. Qala ya ce kana li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'adhdhinani. Manzo sama yana da masu kiran sallah guda biyu, Bilalun wa ibn Maktum. Bilal bin Rabah al-Habashi shine mai kiran sallan sa na farko. Na biyu kuma wa ibn Ummi Maktum, dan Ummi Maktum shine Abdullahi bin Ummi Maktum, wani makaho ne, shi ma yana kiran sallah. Mutum biyu ne suke kiran sallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama sai ya ce inna Bilal yu'adhdhinu bilailin. Bilal yana kiran sallah da daddare ne, ma'ana shi yake kiran sallan farko na asubahi wanda ake a sudusin dare na ƙarshe, wato lokacin alfijir bai fito ba. To kada kiran sallan sai hana ku cin abinci. Fakulu ku ci, washrabu ku sha. Don kun ji Bilal na kiran sallah, wannan kar ku damu, ku ci gaba da cin abincinku, ku ci gaba da shan abin da za ku sha, shayin ku, ku ruwan ku. Wannan sallan baya hana cin abinci, domin ba kiran sallah ne yake to alfijir ba, kiran sallah ne na farko na sallan asuba. Hatta yu'adhdhina Ibnu Umm Maktum, har sai Abdullahi dan Maktum ya kiran sallah, to a lokacin sai ku yanki. So da shi baya kiran sallah sai alfijir ya fito, shine mai kiran sallah na biyu kenan. Qala, mai ruwan hadisi ya ce walam yakun bainahuma, shi Ibn Umar bai kasance tsakanin su zan da ke tsakanin su ba, illa an yanzila haza, sai wannan ya sauka, wa yarqa haza, wannan ya hawa. Wato ba ana samun gab sosai ba ne, amma dai akwai gab ne. Mai sauka ba za a ɗebi awoyi ba ne kafin wannan ya hau ya sake kira, ba tazara sosai. To kenan na farkon yana kiran sallah kafin alfijir ya fito, lokacin da sudusin dare na ƙarshe shiga, kashi ɗaya cikin shida na dare. Shi kuma na biyu, na farkon shine Bilal, na biyun kuma shine Abdullahi ibn Maktum, wanda shi kuma yana kira bayan alfijir wato ya fito. Ya zo a riwayan Bukhari a ƙarshen ya ce wa kana rajulan a'ama la yu'adhdhinu hatta yuqala lahu asbata asbata. Shi Abdullahi ibn Maktum mutum ne makaho, ba kiran sallah sai an ce masa gari ya waye, gari ya waye, ma'ana alfijir ya kusan fitowa, alfijir sai kama kiran sa, sai alfijir ya fito sai kama kira. Bilal kuma mai gani ne, saboda haka yana kiran sallah da daddare. So wannan hadisin yana nuna mana cewa ba a cin abinci bayan an yi kiran sallah na ƙarshe, bayan alfijir ya fito. Sannan ana cin abinci ko da an yi kiran sallan farko wanda alfijir bai fito ba, wannan ba hana cin abinci. Amma hadisin da wasu ke cewa manzo sama ya ce idan ka cin abinci sai aka kira sallah ka ci gaba da cin abincinka, kana sahur sai ka ji ana kiran sallah ka ci gaba da cin abincinka. To sai wasu suka ce wai ai ko kiran sallan ƙarshen idan ake yi, mana alfijir ya fito, ke kiran sallan da alfijir ya fito, in kana cin abinci to ka ci gaba da ci, in baka fara ba ne ba za ka fara. Sai muka ce to me yasa ba za su ɗauki wannan kiran a matsayin na farko ba, tunda hadisin bai ce kiran sallan ƙarshe ba? Sai a ɗauki ma'anansa kiran sallan farko ne. Idan mutum yana cin abinci sai aka kira sallan farko, ya ci gaba da cin abincinsa, amma aka kira na ƙarshe fa sai ya dakatar. Me hujjan mu? Shine wannan hadisi, inna bilalan yu'adhdhinu bilailin fakulu washrabu hatta yu'adhdhina Ibnu Umm Maktum fa innahu rajulan a'ma, fa innahu kana rajulan a'ma la yu'adhdhinu hatta yuqala lahu asbata asbata. Idan Bilal ya kira, Bilal yana kiran sallah da dare ne, in ya ci ku ci gaba da abincin ku har sai Abdullahi ibn Maktum ya kira sallah, to sai ku dakatar, saboda shi makaho ne baya kira sai alfijir ya fito. Dole hadisin nan bai fassara mana wancan hadisin ba? Ya fassara in dai mutum yana neman gaskiya. So da haka wancan hadisi ya ce in ana kiran sallah In kana sahur sai aka kira sallah, ka ci gaba da cin abincinka. Sai wannan hadisi ya ce in Bilal yana kiran sallah ka ci gaba da cin abinci, amma in Abdullahi bin Maktum ne yake kira ka dakatar. To kenan wanne ne ake cin abincin? Kiran sallan farko. Kiran sallan farko. Kuma ga can hadisin da muka karanta a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana barin gurgurdin da za a karanta aya 50 tsakanin ƙare sahur ɗinsa da kiran sallan ƙarshe. To kai ko me kake nema? Wani ma baya tashin cin abincin sai dab dab da me alfijir zai fito, sai zo ya kama cin abinci, ana kiran sallah yana ci gaba da cin abincin sa, yana yin sunna. Ina sunnan take? Sunna kan ka bar tsakaninka da alfijir yanda manzo sama yake yi, sannan ka kame. Kuma Allah ta'ala ya yi bayani lokacin da za a ci abinci: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha da daddare har sai kun bambance farin zare da bakin zare, sai alfijir ya fito. Kamar yadda manzo Allah ya fassara wa Adi bin Hatim a dai, ya ce ai shi zare ya sa a ƙarƙashin filon sa, sai ya duba ya gani zai bambanta ne. Manzo Allah ya ce to lalle don kan yana da faɗi, shi zai iya ɗaukan keton alfijir. Yace ai fitowan alfijir shikenan. Qur'ani ma ya fito ka dakata. Manzo Allah yana dakata alfijir ya fito. Kuma ya faɗa in ka sallan ƙarshe na fitowar alfijir ka dakata. To me kake nema kuma? Duk hadisin da ba kan wannan ma'anan ba sai ka fassara shi da wannan ma'anan. Sai ka fassara shi saboda hadisai ɓangaren suna me fassara ɓangare. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa alhadithu idza lam tujma turuquhu lan yatabayyan fiqhuhu. Hadisi in ba har hada hanyoyinsa ba, wato abun nan ɗinsa bai bayyana ba, fiqihunsa bai zai bayyana ba, fahimtansa bai zai bayyana ba. Saboda haka ka haɗa hadisai, sannan kuma magabata ya suka fahimta. In kai ka kasa, ka koma yadda magabata suka fahimci hadisin. Yadda suka fahimta shine kafin alfijir ka ci abinci, bayan alfijir ba za ka ci ba. Shikenan. Ka dakatar kuma in kana cikin ci alfijir ya fito ka dakatar. Shine abin da hadisin yake nufi, kuma shine abin da manzo Allah ya, kuma shine abin da ya bayani, sannan shine abin da ayan alqur'ani ta yi bayani. Saboda haka azumi shine al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima'i min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Abin da ake cewa azumi shine kamewa ga barin ci da sha da saduwa da iyali tun daga keto alfijir har rana ta faɗi. Shine ake cewa azumi. To alfijir ya fito ka ci gaba da cin abinci, ko dai ba azumi kake ba, ka dakatar. Wa an Amr bin al-As radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala faslu ma bayna siyamina wa siyami ahli al-kitabi aqlatu as-sahur, aqlatu as-sahar. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Amr bin al-As, daga Amr bin al-As radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tabban manzala sa sama ya ce faslu ma baina siyamina, bambancin tsakanin azumin mu, wa siyami ahli kitabi, da bambancin azumin ahli kitabi sun Yahudu da Nasara, akalatu sahar, cin abinci lokacin sahur. Shine bambancin azumin mu da azumin Yahudu da Nasara. Ma'ana su ba sa yin sahur, ba sa yin sahur. Kenan in sun ci abinci da daddare kawai sai su zarce kawai. To mu kuma manzo sama ya sunnanta mana cin sahur, kuma ya sunnanta mana mu saba Yahudu da Nasara. Saboda haka ka tsaya ka ci me, ka ci abinci, ka yi sahur ɗinka. Kuma ba ƙoƙari ba ne ka ce a'a ni ba ma sai na yi sahur ba, ba ƙoƙari ko kar ku tashe ni. A'a, a tashe ka samu ladan sahur. Kar ka bi sunnan Yahudu da Nasara, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abincin sahur yana da muhimmanci, shi yasa manzo sun ake ta maimaitawa, yake ta maimaitawa, domin ka samu nishaɗi a cikin azuminka. Babi na gaba, babu fadli ta'jilil fitri wa ma yuftaru alaihi wa ma yaquluhu inda al-fitr wa ba'da fitr, ba'da iftari, wa ma yaquluhu ba'da iftari. Babin da ke bayanin falalan gaggauta buɗe baki da kuma da me ya kamata ka fara yin buɗe bakinka, sannan da abin da ake faɗa lokacin buɗe baki. Hadisi na farko, an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. An Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, daga Sa'ad bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu an-nasu bi khairin, mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi, ma ajjalul fitra, matikan sun gaggauta buɗe baki. Gaggauta buɗe baki yakan jawo alkhairai na duniya da lahira, alkhairai na duniya, albarkatu, sannan kuma da samun lada a lahira. Yace mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairai matukan sun gaggauta buɗe baki. A wata riwaya a wajen Bukhari daga wajen Imam Ahmad daga hadisin Abu Dharr, ma ajjalul fitra wa akharu sahur, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalul fitra wa akharu sahur. Mutane ba su gushe suna cikin alkhairi matukan sun gaggauta buɗe baki sun jinkirta sahur. Kenan buɗe baki ana son a yi shi da zarar rana ta faɗi. Sahur kuma ana son a yi shi a ƙarshen dare, kar ka shi tun ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. A idan alfijir ya rage awa 1 ko awa 1 da rabi sai ka ci abincinka, ko minti 30 ka ci abincinka, ka mai saurin ci ne, ka dan ba da ɗan gab kafin alfijir ya fito. To haka ake so, saboda shi zai fi maka amfani, shi zai fi maka amfani da rana. Amma idan ka yi tun ƙarfe 1 ka ci abinci ko 12, gari na wayewa za ka ji yunwa, sai ka buƙaci karyawa irin yadda ka saba, kuma ba dama ka karya. To sai ka jinkirta ta yadda za ka daɗe, ƙarshen ta sai can bayan azahar za ka fara jin yunwa. To mutane suna cin alkhairi matuƙar sun gaggauta buɗaki sun jinkirta sahur. Menene gaggauta buɗe baki? Shine da zaran alfijir ya fi abin nan, da zaran rana ta faɗi ka yi buɗe bakinka, kar ka jira sai gari ya yi duhu ko sai lokacin isha, saboda da zarar rana ta faɗi dare ya yi. Kuma Ubangiji ta cewa summa atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare, ku cika azumi zuwa dare. To menene daren? Daren shine ghurubu shamsi, faduwar rana. Saboda haka manzo Allah sa sama yi, saboda haka da zaran rana ta faɗi dare ya shiga. Aqimi salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanatu yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Da aka ce ayi sallah gefe gefen yini, sallan asuba, azhar da asar, da kuma duhun dare, kaga magariba da isha ake nufi. Sawa'un kaga duhun ko baka gani ba, almuhimu rana ta faɗi. Ai dole dai ba daidai ne da kafin rana ta faɗi ba, dole akwai ɗan duhu ko da kaɗan ne. To rana na faɗuwa alfijir abin nan lokacin buɗe baki yayi, sai buɗe bakinka. Kada ka ce zaka jinkirta, ba ƙoƙari ba ne ka ce a ni ba zan yi buɗe baki ba sai na yi sallan magariba kuma sai ka yi sallan isha. In kai haka ka bi sunnan Yahudu da Nasara, kuma ka bi sunnan yan Shi'a. Domin yan Shi'a ba sa yin zabur sai dare yayi, ba sa buɗe baki kai sai dare yayi. To manzala sai sama ba haka yake ba. Saboda haka idan kuna buɗe baki da wuri za ku dinga samun alkhairai, in kuna jinkirtawa kuma to alkhairai da yawa zai kubuce muku. Kuma idan ka ce sai dare yayi, kai dan Shi'a ne? Ɗan Shi'a ne suke wannan. Ko kai ba Yahude ne ko ba Nasare, Yahudu Nasara su suke yi, Shi'a suka bi sunnan su. In dai sunnar manzon sama kake yi, to da zarar rana ta faɗi kafin ka tafi masallaci, kan ka je magariba kawai ka dan samu wani abu ka ci, ko dibino ko ruwa ko menene, in ba lokacin cin abinci, saboda galibi masallatan mu bara baka daman kai cikakken buɗe baki ba, za a tada sallah. To sai ka dan ci wani abu, dama abun na gaban ka, duk abun da ka ci kawai sunan ka kai buɗe baki, ko dibino ne ƙwaya ɗaya, ko a bakin masallaci ka ci, shikenan dai kai buɗe baki. To kar ka tsaya jiran cewa sai dai yayi. Wannan ba sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce ku cika azumi zuwa dare, ai daren shine faduwar rana kawai, ba sai ba duhun dare aka ce ba, ko dare in yayi tsakiya ko in dare ya ja ba, a faduwar ranan kawai shine dare. Kamar yadda wasu hadisai a can gaba za su fassara mana, faduwar rana shine me? Shine daren ya shiga, kuma shine lokacin baki. Wa an Abi Atiya قال دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها فقال لها مسروق هكذا فقال لها مسروق: رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يعلو عن الخيل، أحدهما يعجل المغرب والإفطار والآخر يؤخر المغرب والإفطار. فقال: من يعجل المغرب والإفطار؟ قال: عبد الله، يعني ابن مسعود. فقال: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم رويتوش. وعن أبي عطية، دقى أبو عطية، قال: دخلت أنا ومسروق على عائشة، ناشي ni da Masruq wajen Aisha radiyallahu anha, Allah da ita. Faqala laha Masruq, sai Masruq ɗaya daga cikin tabi'ai ne, Sai ya ce mata rajulani, akwai wasu mutane guda biyu, min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban manzo Allah, kilahuma, kowa daga cikin su, la ya'lu anil khairi, ba takaitawa ga barin alkhairi, kowa cikin aikin alkhairi yake, kullun ka gan shi yana mai riko da addini. Ahaduhuma, amma ɗayan su, yu'ajjilu al-maghrib wal iftar, yana gaggauta sallar magariba da buɗe baki, ma'ana yana yin buɗe baki da wuri kuma ya sallar magariba da wuri. Wal akharu, ɗayan kuma, yu'akhiru al-maghrib wal iftar, yana jinkirta magariba da buɗe baki, baya buɗe baki da wuri, baya yin magariba da wuri. Kun fahimta? Faqalat, sai Aisha tace man yu'ajjilu al-maghriba wal iftar, wa yake gaggauta yin magariba da buɗe baki? Qala, sai ce Abdullahi, yani Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ne, don da ba a faɗi suwaye ba ne. Faqalat, sai ta ce haka za kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka manzon sama ya kasance, yasna'u, yana aikatawa. Da zarar rana ta faɗi zai buɗe baki kuma wato ya ainihin yi sallan magariba. Qawluhu, tace faɗin sa, la ya'alu ay la yuqassiru fil khair, ba takaita wajen aiki alkhairi. Yanzu wannan hadisin ya nuna mana Abdullahi bin Mas'ud shine fi dacewa da sunna. Amma mai bari a ni ba zan yi buɗe baki yanzu ba, yana buɗe bakin kafin magariba amma kuma baya yi da wuri. Abdullahi bin Mas'ud shi ma yana buɗe baki kafin magariba amma yana yi da wuri, don in yayi kuma sai yi magariban. Kaga in kai buɗe baki da wuri za ka yi magariba da wuri, in ba kai buɗe baki da wuri ba, ba za ka yi magariba da wuri ba. To Aisha ta ce Abdullahi bin Mas'ud shine akan sunna. Ku duba hadisin, wato akwai wata hikima a cikinsa. Su biyun duka ba a faɗi sunayensu ba, amma Aisha sai ta tambaya waye yake kan sunna, shine waye mai gaggauta buɗe baki da magariba. Sai aka ce Abdullahi bin Mas'ud. Sai ta ce to haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Bata buƙaci waye ne yake jinkirta buɗe baki ba, don aibi ne, fallasa ne. Bata tambaya ba, bare a faɗi sunansa. Saboda kenan idan mutum ba abun kirki ba sai a saya sunan, abun kirki ne kuma a faɗa. Sannan hadisin da ya ce yu'ajjilu ahaduma yu'ajjilu al-maghrib wal iftar, za ga an faɗi magariba kafin buɗe baki. To ba na nufin wai sai an yi magariba ake buɗe baki ba, ai an yi adafi da wawun ne, ba yu'ajjilu al-maghriba thumma al-iftar ba, ba thumma a ciki ko fa'un. To da haka wannan mutlaqut tartib ne, kaman wasjudi warka'i ma raki'in, ki sujjada ki ruku'u tare da masu sallah. To ki sujjada ki ruku'u, sujjada ake farawa, kaga ruku'un ne kafin sujjada. To da kai nace dakhaltu ana wa zaidun, na shiga ni da Zaidu, baka isa ka gane waye ya fara shiga ba, ba ni ba ne, ba ka ce ni ba ne ko ba ka ce Zaidu ba ne, sai dai kan ka samu wani dalilin daban. Amma dakhaltu ana fa zaidun, na shiga ni da Zaidu, to sai na shiga Zaidun ya shiga, amma ba tazara sosai, bai daɗe ba. Dakhaltu ana thumma zaidun, na shiga sannan Zaidu ya shiga, a sai sannan dan daɗe Zaidun ya shigo, sannan ya shigo. To amma in an sa wawun bara ka gane. To wasu dalilai ne na baya da muka karanta don za mu karanta a gaba suka nuna mana manzala sa sama sai yayi buɗe baki yake yin sallan magariba. To Abdullahi bin Mas'ud ma haka ne, shi yasa aka yi adafi da wawun, shi yasa aka ce ya dace da sunna. Yana gaggauta buɗe baki sannan yana gaggauta wato ainihin magariba. To mu kuma wa'anda suke kuskure shine ba sa buɗe baki sai sun yi magariba. Za ga mutane a bakin masallaci, wasu masallatai ana fara a kiran sallah mutum yana tsaye, ana kiran sallah ko sai a shiga sallah kawai. In dai kace zaka tsaya dan wani dan buɗe baki a gidanka, to ba ka samu raka'an farko ba, kila jam'in ma wuce ka. To suna ga ƙoƙari ne sai an yi magariban sai a zo za a yi buɗe baki. A'a, ka ba mutane minti 10 mana akalla ko 15 su dan ci wani abu sai su fito, sai a zai a yi sallah da su. Wannan ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a hadisan kuma sai aka ce mutum biyu ne sahabban manzo Allah, kowa yana ƙoƙarin wajen ayyukan alkhairi. Kaga sanda aka yabe su, shi ma wancan din ijtihadi yayi, wanda ba a faɗi sunansa din ba, shi ma ƙoƙarin aikin alkhairin ne, amma sai bai dace ba. Sai yayi maza maza, ai sai ya zama shi baya buɗe baki da wuri sai gari ya duhu, ba magariba sai gari ya duhu. Shi a ƙoƙarin sa wai don tsoron kada ya zama ranan nan fa bata gama faɗuwa ba, sai magariban ta nuna tukunna. To sai ya zama na ba wannan din, ba a buƙatan wannan ihtiyadin, ba a buƙatan wannan ka tsaya ka jinkirta wai a'a bari ta nuna, a'a wannan in kana shakkar rana ta faɗi ko ta faɗi ba ne, to ka tsaya ka cire shakka. Amma in baka shakka kawai ka ci abinci, ka yi buɗe bakinka, Yanzu kaga yanzu ƙasashen Laraba nan suna da wannan abun nan na taqwimi na lokaci. Zaka ga lokacin na yi ko minti ɗaya ba za a ƙara ba za a kira sallah. Kuma ana kira mutane za su fara buɗe baki. In an gama kuma sai a yi sallan magariba. To haka ake buƙata. Ranan na faɗuwa kawai shikenan sai a kira sallah. Shikenan ana kiran sallah kana bakin ka, shi ma mai kiran sallan ya gama sai ya buɗe baki kafin liman ya zo a tada sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Allahu azza wa jalla ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne hasan. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu Allah ya daɗe shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah maɗaukaki, Allah mabuwayi maɗaukaki ya faɗa. Qala Allah, Allah ya ce azza, wanda ya buwaya ba, amma kar kai rige rige da rana. Yawa ba gwaninta ba ne shi kuma kana shakka ta faɗi ko bata faɗi ba. A'a, ka tabbatar ta faɗi din tukunna, kar ka je ka barar da azumin kuma. Wannan kuma ba daidai ba ne. So da haka wanda Allah ya fi so a cikin bayinsa su ne masu gaggawan buɗe baki. Kamar yadda wancan hadisi wanda su gaggawan buɗe baki. To kai shi'a wanda suke cewa sai can dare yayi kafin kai buɗe baki. Wannan ba suna ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-laylu min ha huna wa adbara an-naharu min ha huna wa gharabat faqad afṭara as-sa'im. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Umar radiyallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-laylu min hauna, idan dai fito daga, wa adbara an-naharu huna, yini kuma kana ma wa gharabati shamsu faqad aftara sa'im. Me ya baki ko ya ci wani abu ko bai ci ba, shikenan magana a sai wahalan banza za ka sha baka yi buɗe baki da wuri ba. Kun fahimci bayani? In rana ta faɗi ko ka yi ci wani abu ko baka ci ba, azumin ka ya ƙare. Sauran jiran da kake kana azabtar da kanka ne. Banza kana da kanka abin shi ma'anan aftara sa'im, ka riga ka yi buɗe baki, ko ka ci wani abu ko baka ci ba, kuma gashi baka samu ladan buɗe bakin ba, amma dai azumin ka kan ya kare. Shine ma'anarsa intaha zamanu saumi, zamanin azumin ka ya kare. To nan wato bayani ne dalla dalla. Idza aqbala, ina wurin ne? Idza aqbala al-lailu min hahuna, idan dare ya fito daga nan shine gabar. Wa adbara an-naharu min hahuna, yini ya juya baya ta nan ta yamma kenan. Wa gharabati shamsu, rana ta faɗi, sai aka ce faqad aftara al-hajim as-sa'im, mai azumi yayi buɗe baki ko ya ci wani abu ko bai, ma'ana mai azumi azumin sa ya ƙare. To kowane kalmomin nan guda uku kowane aka faɗa zai ba da ma'ana. Idan aka ce idza aqbala al-lailu min hahuna, in dare ya fiskanto daga gabar, alaman dare yayi, to kawai azumin ka ya ƙare, ba sai an ce in yini ya ba da ba ba. Haka ne za a ce idza adbara naharu, in yini ya ba da ba min hahuna, ai min jihatil maghrib, ta ɓangaren yamma yini ya ƙare, to azumi ya me? Azumi ya ƙare. To sai kuma aka ce wa gharabati shamsu, idan da za a ce wa idza gharabati shamsu, in rana ta faɗi, aftara sa'imu, mai azumi yayi buɗe baki ko ya ci abu ko bai ci ba, shi ma zai ba da ma'ana. Saboda ai dare baya fiskantowa sai in rana ta faɗi, ba a ganin duhun dare sai rana ta faɗi ko alaman dare. Sannan ba a yini baya ƙarewa sai in rana ta faɗi ta yamma, sai ka ce to yanzu babu yini in baka ga rana ba. To sannan in rana ta faɗi kuma shikenan yini ya ƙare, dare ya zo. Amma don a maka dalla dalla sai aka yi ta maimaitawa don ka gane. Ma'ana dai rana na faɗuwa lokacin azumi ya ƙare, in ka yi buɗe baki a lokacin ka samu ladan gaggauta buɗe baki, in baka yi kuma to ka wahalar da kanka ne kawai, amma dai azumin ka kan ya ƙare, ba ka da ladan wannan jinkirin da kai na yunwan wannan lokacin ko kishirwa, ba ka da wannan ladan. Wa an Abi Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhuma قال: سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم، فلما غربت الشمس قال لبعض القوم: يا فلان انزل فاجدح لنا. قال: يا رسول الله لو أمسيت. قال: انزل فاجدح لنا. قال: إن عليك نهارا. قال: انزل فاجدح لنا. قال: فنزل فجدح لهم، فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال: إذا رأيتم الليل أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم، وأشار بيده قبل المشرق. متفق عليه. Wannan hadisi shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi, na ƙara fassara mana hadisan baya. Wa an Abi Ibrahim, daga Abu Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa, shine Abdullahi dan Abi Aufa radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala ya ce sirna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sa'imun, yana azumi. Falamma gharabat ash-shams, yayin da rana ta faɗi, qala li ba'd al-qaumi, sai ya ga wasu daga cikin wani daga cikin mutane, ya ce ya fulan, ya kai wane, inzil, ka sauka, fajdalana, ka dan kwaba, ka dan jika mana garin mu, shine fajdalana, ka jika mana gari da ruwa mu ci, kamar irin garin kwaki kenan ko, amma ba lalle ya zama garin kwaki ma, kawai za a jika da ruwa sai a ci. Wasu malamai suka ce fajdalana ma'anansa ka dan surka mana ruwa a cikin nonon mu, nonon yayi kauri da yawa, ka sa ruwa ka yi burga shi, za mu yi buɗe baki, shine ma'anan fajdalan. Kale ya ce ya Rasulullah law amsaita, da zaka bari dan shiga, shine ma'anan law amsaita. Rana shi da kansa ya ce rana ta faɗi ko, amma zai ce law amsaita, ma'ana ka dan bari mana duhu ya ƙara yi, shine ma'anan al'umsiya, dare ya fara yi, ba wai da wai zaka yi ba da kai yammaci ba, yamma ta riga ta yi, saboda yammaci al'umsiya yutlaqu ala al-layl, ana faɗan umsiya ana nufin dare. Sai ce law amsaita, da ka dan bari dare ya dan ƙara, shine ma'anan wannan. Kada sai ce inzil, sauka, fajdalana, ka je ka jiƙa mana garin mu ko ka surka mana nonon mu, za mu yi buɗe baki. Kada sai ce inna alayka naharan, ya ce ai akwai yini fa, akwai ragowar yini. Shi a zaton sa idan rana ta faɗi in dai akwai ɗan haske hasken nan to yini bai ƙare ba. Sai ke cewa manzo sama akwai yini fa, yini bai ƙare ba fa. Sai manzo sama ya fi shi sani. Kada sai ce masa inzil fajdalana, tashi ka je ka jiƙa mana garin mu mu ci, ka tashi ka haɗa mana abincin mu. Kada ya ce fa nazala fajada lahum, sai ya sauka sai ya jiƙa musu garin su, ya haɗa musu abinci. Fa shariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sha. Thumma qala, sannan ya ce, to nan da aka ce ya sha, kaga garin kenan akwai ruwa da yawa a cikin sa kenan. Ka san garin kwaki ma ya ce zaka sha garin kwaki in jiƙeƙƙe ne da shuga ko kila ka sa madara, kaga sha zaka ce. Amma in jiƙa shi aka yi kumbura, aka sa masa kuli, aka sa masa karago, kaga ka ci garin kwaki kenan. Kaga dama sha ake. Yace ya sha, fa shariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo ya sha garin. Thumma qala, sannan ya fiskanto wato duhu ya fiskanto daga nan, ko ya ci abinci ko bai ci ba. Ma'an rana ta faɗi ba sai ka tsaya gari ya duhu ba, ba sai gari ya duhu. Shi yasa lokacin a Saudiya idan an kira sallah sai kai shakkar ranar ta faɗi ne ko bata faɗi ba, saboda haske. Amma inda zaka tsaya a yamman ka duba, in kana kan tudu zaka ga lalle ta faɗi. Wani lokacin zaka duba ka ga ranar nan tana ƙoƙarin faɗuwa, tana rabi, rabinta a waje, rabinta ya shiga ciki. Ɗaya rabin yana ƙarisawa sai ka ji mai kiran sallah kawai ya fara doka kiran sallah, kuma gari da haske. Ka kenan hasken ba shine ba, faɗuwar ranar shine. Kuma ya zo a hadisi kamar yadda Imam Malik ya rawaito a Muwatta, sukan yi sallar magariba mutum ya juya ya harba kibiyansa amma yana ganin inda za ta faɗi, kuma lokacin ba wutar lantarki. A yi magariban ma akwai sauran hasken, ai wannan hasken shi isha ne yake hana, shine hasken shafaƙi kenan. To da haka idan wannan hasken bai bace ba nan jaje-jajen nan, to shine ba za ka yi sallar isha ba, amma ba za ka yi sallar magariba. In ko za ka yi magariba za ka yi buɗe baki. To a nan maza su sai amfani da lafazi guda ɗaya kawai, idza ra'aytumul layla aqbala min hahuna, in dire fiskanto daga nan. Bai ce rana ta tafi ta nan ba, bai ce rana ta faɗi ba, ya ce faqad aftara al-sa'im, mai azumi ya me Azumin sa ya ƙare, azumin sa ya ƙare. Aftara sa'im, mai azumi azumin sa ya ƙare, baran ce ya karye ba. Wato wani hadisi ne yake fisga na aftara alhajimu wal mahjum. Ina zan ce faqad aftara sa'im, sai ce faqad aftara alhajim, aftara alhajim wal mahjum. Hadisi yana cewa mai ƙaho da wanda ake wa ƙaho duk azumin su ya karye. Saboda haka aftara yana zuwa da ma'anan azumi ya karye ko azumi ya ƙare, ko azumi ya ƙare. Amma fa wannan hadisin karin tsallake shi, hadisi ne mansuhi. Ma'ana ko kai ƙaho azumin ka nan, sawa'un kai kafan ko yi maka akai, saboda hadisin da yake cewa manzo sama yayi kafo yana mai azumi, yayi kafo yana mai azumi. Kada wani ya ce na ce mai kafo azumin sai ya karye. Qawluhu ishdah bi jimin, ka rubuta shi da jimun, thumma dalin, sannan dalun, thumma ha'in muhmalatayn, sannan ha'un wanda suke marasa ɗigo, da dalun da ha'un din duk ba ɗigo. Ai ikhliti sawiqa bil ma, ai ka cakuda gari da ruwa, ka zuba ruwan gari mu sha don mu yi buɗe baki. Wa an Salman bin Amir as-Subhi as-sahabi radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa in lam yajid falyuftir ala ma'in fa innahu tahurun. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi kuma hadisi ne sahih. Wa an Salman bin Amir, daga Salman bin Amir ad-Dabbi ne ko ba as-Subhi ba, ad-Dabbi as-sahabi kuma sahabi ne radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzala sallallahu alaihi ya ce idza aftara ahadukum, idan ɗayan ku zai yi buɗe baki, falyuftir ala tamrin, yayi buɗe baki akan dibino, ma'ana ya fara cin dibino kafin ya ci komai. Haka manzala sama yake. Fa in lam yajid, in bai samu dibino ba, falyuftir ala ma'in, yayi buɗe baki akan ruwa, ma'ana ya fara shan ruwa, fa innahu tahurun, domin ruwa mai tsarkakewa ne. Kamar yadda Allah ta ke cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa mai tsarkakewa daga sama, ma'ana mai tsarki ne, mai tsarkakewa. Da aka ce tahurun mai tsarkakewa, to ya ɗauki ma'anan kuma mai tsarki ne. Amma da ce tuhurun tsarki ne, to ba lalle zama yana tsarkakewa ba, kamar ruwan shayi, kamar ruwan sobo, ruwan kunu, duk mai tsarki ne, amma ba za ka yi alwala da shi ba, saboda ya tashi daga sunan ruwa. Mun fahimta? To wannan yana nuna maka sunna ne in za ka yi buɗe baki ka nemi dibino. Attamru, dibino irin namu wannan kawai. Idan baka samu ba ne to sai ka sha ruwa, saboda ruwa mai tsarkakewa ne. Ma'ana wayannan abubuwa da dibino da ruwa yana da wuya ka ji mutum ya ce ni bana cin dibino, ko mutum ya ce ni bana sha ba. To ma da za a maka dokan kar ka sha ruwa, babu shi a duniya. Su kaga su ne abincin da ba su da matsala kenan gani. To sai aka ce ka yi buɗe baki da shi. Hadisi na ƙarshe a babin, wa an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalli ala rutabatin, fa in lam takun rutabatun fatamaratun fatumairatun, fa in lam takun tumairatun hasa hasawatin min ma'in. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi kuma ya ce hadisi ne hasan. Wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce Anas bin Malik, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuftiru qabla an yusalliya ala rutabatin. Manzala sama yana buɗe baki kafin yayi sallan magriba ala rutabatin, a bisa wasu dibinai da ake cin su rutab, irin dibinon da ake buɗe baki da su masallacin Makka da Madina. Za a gansu kamar ɗanyu ne masu laushi, amma ko sun riga sun nuna ne. Shine rutab, shine dibinon da zaka iya ci ka ƙoshi ka sha ruwa baka ji ya hau kanka ba. To wannan dibinon kuma ana sa shi a fridge, in yayi sanyi ya fi daɗi. To kaga shine dibinon da ya fi daɗin ci kenan, kuma ga laushi, ko baka da haƙora sosai zaka ci. To manzo sama da su yake buɗe baki, shi yasa galibi masallacin Madina da Makka zaka ga irin su ake kawowa saboda ɗabbaka sunna. To su ne ruɗab kenan. Fa in lam takum rudabatun, idan ba a samu irin wa'annan dibinai rudab din ba, kar ka ce danyen dibino, don danyen dibino ba mai daɗi ba ne, su nunannu ne amma haka suke masu laushi. Ina magana nan masu buɗe baki a Makka sun sani, ko da ko Madina. Idan baka samu wa'annan dibinan rudabat ba, fatumairatun, to sai kai buɗe baki da yan dibinai irin namu, dibino mai taurin nan shine tamrun, shine tamrun. To sai kai buɗe baki da me? Da irin wannan. Kaga sai ka rasa rudab sannan kai amfani da tamrun. To gaskiya mu nan ba mu da tamrun, kuma da zaka so shi daga Saudiya kan ka zo nan sai ɓaci.
Baka da fridge ɗin da zaka sa shi galibi. So galibi ba a samu, ban sani ba ko wasu suna iya kawowa. Amma muna samun bala. Bala shine shi kuma za ka gan shi ɗanye ne mai tauri amma kuma ya nuna. To wannan ba shine ruɗab ɗin ba. Mai tauri ne amma ya nuna, shine bala. Shi ma yana da daɗi. To in baka samu wancan dibinon ba sai ka yi amfani da irin dibinan mu, irin wannan dibino mai ɗan tauri. Sai ce fa in lam takun tumairatun, idan baka samu dibinai ba irin namu normal wannan ko irin na Saudiya masu tauri ba, hasa. To idan mutum bai samu ba hasa, sai ya kwankwada hasawatin kwankwaɗoɗi min ma'in na ruwa. Idan wannan Hausa ta inganta, bata inganta ba kuma sai ya ɗan kurɓa, kurɓa da yawa na ruwa, ba ce kurɓoɓi ba, kada ta zama ba Hausa ba ne, amma dai kun fahimci me nake nufi. Hasa kurɓa ne, kwankwada kenan. Hasawatin kuma abun nan ɗin ne, jam'in kwankwada, ma'ana kwankwada da yawa. Saboda haka kenan sai mutum ya kurɓa, ya ɗan sha, ɗan hasawa, ɗan sha daidai dai gwargwado yadda zai iya yi, ko makwalwa ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, gwargwado yadda zai iya. To sai ya yi wannan. To kenan abu na farko da ake son buɗe baki da shi shine ruɗab, irin wannan dibino da na kwatanta mai laushi mai daɗi. Sannan idan babu kuma sai a samu tumaira. To tumaira ɗin sai aka masa tasgiri, amma ya zo a wasu ruwayoyin tamarat, dibino kawai aka ce yan dibino tumaira, domin ba a son ka take cikinka sosai, ka ɗan ci daidai gwargwado. Kamar yadda hadisi ya ce ya kafi ibni adama luqaimatun, yan lomomi, yuqimna sulba, da za su tsaye da tsotsonsa. To shi ma yan dibinoni, kar ka je ka tsananta, ko dai ka ƙoshi yawa ko kuma dibino ya hau kanka idan mai zafi ne, sai zai maka damuwa. To in ka rasa dibino ne fa, to sai ka yi amfani da ruwa, ba ka yi amfani da shayi ba, ba ka yi amfani da abinci ba, a'a, ka ɗan sha ruwa ko ya ne ne. Wanda bai zai iya shan ruwan sanyi ba saboda rana da wahala cikinsa zai murɗa ko ne, ba laifi don ya ɗumama ruwan, duk sunansa ruwa ne, ko an ɗumama shi, ba dole sai mai sanyi ba ko normal ruwa ba. To sai ya fara da ruwa, ko dibino ko ruwa, shine sunna. Daga ba sai ka ci duk abin da zaka ci, kuma ɗan gwaje gwargwadon yadda zaka iya ci kawai dibinon, ba a ce maka dole sai ka ci da yawa ba. Haka nan shi ma ruwan ba dole sai ka sha da yawa ba, gwargwadon cikinka. Wannan hadisin shi ma ingantaccen hadisi ne, Imam Tirmizi da Abu Dawuda suka ruwaito shi. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أن حي على الصلاة.
Wannan fatawan ta yi karo da ayan Alqur'ani da hadisin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har sun yawa.